علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنما أوتيته على علم عندي، أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا، ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu wannan rana ta Lahadi ya 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435, wanda kuma ya dace da 13 ga watan 7 miladiya 2014. Jiya mun koro bayani a cikin sha'anin ƙissa Ƙarun, wanda da ya kasance daga cikin zaɓaɓɓun mutanen Annabi Musa alaihi salam, ya samu zamewar ƙafa sakamakon ɗumbin dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya malalo masa, wanda mutanensa suka yi masa jan kunne, suka yi masa gargaɗi, suka yi masa hannunka mai sanda cewa ya ji tsoron Allah a cikin sha'anin dukiyarsa, ya kuma kyautata lahirarsa ba tare da ya ƙi amfanar duniyarsa ba, kuma ya kyautata kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata masa, kada ya ɓanna a ban ƙasa. Maimakon ya karɓi wannan nasiha da wannan jan hankali da aka yi masa, ga amsar da ya ba waɗannan mutane nasa. Ƙala, sai ya ce, inna ma utituhu, ya ce kaɗai dalilin da ya sa aka bani wannan dukiya, ayil mal shine dukiyan, ala ilmin indi. Wannan gaba malamai sun yi mata fassara biyu, ko dai ala ilmin indi, saboda wani sani da Allah ya mun cewa na cancanci a yi mun haka ɗin, kenan cancantarsa a wajen Allah da matsayinsa shine ya sa aka yi masa wannan, saboda haka kenan kar wani ya kuskure ga bekinsa. Ko kuma ala ilmin indi, saboda wani ilimi da nake da shi, wanda kaman haka ne ma mai tafsiri shi ya tafi a kai. Ai muqabalatahu, ma'ana sakamakon wannan ilimin ne yasa kuka ga na samu wannan dukiya. Mutum ya ce ai yanzu shi da ya karanta harkan tattalin arziki, dan an gashi da arziki wani abin mamaki ne, yanda ya zama ɗan kasuwa international, dan an gan shi da mahaukatan kuɗi irin wani ai ba abin mamaki ba ne. Kai ma da baka da su saboda baka zamo ɗan kasuwa international ba, local ɗan kasuwa ne kai, kuma kai baka karanta harkan tattali ba, baka iya nema ba, shi yasa kai ma ka rasa. To saboda haka kenan kar a yi mamaki dan an gan shi da wannan, saboda wani ilimi ne, sakamakon wannan ilimin yasa ya samu wannan. Mai tafsiri ya ce wa kana a'lama bani Isra'il, ya kasance shine mafi sani a cikin Banu Isra'il bil kimiyya, da ainihin ilimi na ainihin sarrafa abubuwa su kasance kuɗi. Alkimiyya Tana da ta'abiri guda biyu. Akwai ta'abiri a wajen magabata. Idan aka ce alkimiyya, shine haɗe-haɗen sinadarai, yadda za a iya haɗa wancan barami da wancan barami, kamar dai ka ce irin mutanen da suke yin kuɗi yanzu ta hanyar wato haramtacciyar hanya, sai yi kuɗin jabu, in sun haɗa kaza da kaza a samu zaiba da kaza da kaza a haɗa a samar da kuɗi. To su magabata idan sun ce alkimiyya, shine irin ilimi irin wannan na haɗa baramai, a haɗa kaza da kaza a samar da dinari ko dirhami. Sannan kuma akwai ilimi na kimiyya kamar yadda kuka sani a halin yanzu. Idan aka ce ilimin kimiyya, to ba shine ilimin kimiyya na su magabata a da ba. Idan an ce alkimiyya a wajen su, shine abin da na faɗa. To shine abin da mai tafsiri ya ambata, ya ce wa husnul tasarruf, da kuma kyakkyawan kaiwa da kawowa, fit tijarat, a cikin kasuwanci, wazzira'at, da kuma noma, wa anwa'il makasib, da kuma dangogi na tsiwurwuri. Ma'ana shi neman kuɗinsa ba ɓangare ɗaya ya tsaya ba, ɗan kasuwa ne shi, manomi ne shi, sannan duk wata shiga da fita ya iya. To me kuma abin mamaki dan an gan shi da kuɗi? Bai kamata a ga bekensa ba, ya kamata a sake masa mara ya fitsari yadda ya ga dama ainihin a cikin dukiyar nan tasa. To kun san Hausa suna cewa dama ita gangarar Allah ba ta jin burki. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai so shi da rahama ba, duk yadda za ka faɗa masa daidai ba zai iya fahimta wannan daidai ɗin ba. Kuma lalacewa ta ƙarshe to shine ɗan adam ya ga cewa kaza da ya samu sakamakon wahalar sa ne tsantsa. Al-imam al-hafiz Ibn Hajar, Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya hikaito daga Muhammad ibn Munzir rahimahullah a cikin wani littafi nasa, Kitabul Ajaib al-Ghariba, yake cewa wani daga cikin manyan malamai sunansa Naufal ibn Mahik rahimahullahu ta'ala, ya ce wata rana yana cikin masallacin Najaran, sai ya ga wani matashi dogo kyakkyawa, sai ke ta kallonsa, sai ce, "A kallon me kake mun?" Ya ce, "Wallahi ina kallon irin kyawun diri da Allah ya ma, kyan halitta da cikar halitta." Ya ce, "Allah ma yana mamaki na saboda ka tobara." Wannan malami ya ce nan take sai ya ci gaba da motsewa, yana tsumburewa, yana matsewa, ya ce bai wuce zira'i ba. Ɗaya daga cikin makusatansa shi ya sa shi a cikin hannun riga ya fita da shi sakamakon kasassaɓa. Wai Allahn da ya yi shi, wai shi ne kuma zai koma ya mamakinsa. To duk mutumin da ya fara cewa ai kaza, ya fara ana ko indi ko li, malaman tafsiri sun ce wannan kalmomin guda uku an faɗe su amma ba a ji da daɗi ba. Shi Ƙaruna ya ce indi, inna ma utituhu ala ilmin indi. Fir'auna yana cewa alaysa li mulku Misr. To duk ba su ji da daɗi ba. Duk wanda zai ce ai kaza saboda haka namu ne, ba wanda ya ce mana kaza, ko ai mun cancanci kaza, to wannan zuba ido za ka yi kallon ikon Allah. Domin duk wanda ya ce zai ja da Allah, ko kafiri ko musulmi, bai fi kwashewa da kyau ba. To shi abin da Ƙaruna ya faɗa kenan, ya ce wannan saboda sanin da Allah ya masa ya cancanta, koko saboda ilimin da yake da shi na tattali shi ya sa ya zama ya samu wannan. Kala ta'ala, Allah subhanahu wataala sai ya ce, awalam ya alam, shin shi bai sani ba, annallaha, cewa Allah subhanahu wataala, qad ahlaka min qablihi min alqurun, ya halakar da wa'yansu tsareku, ma'ana birane, alƙaryatai kafin shi Ƙarun ɗin, shine al'umam, al'ummatai, man huwa ashaddu minhu quwwatan, wanda idan ƙarfi yake ji sun fi shi tsananin ƙarfi, wa aktharu jam'a, sun fi shi ainihin yawan tari, lilmali, ga dukiya. In dukiya yake takama, to Allah subhanahu wata'ala ya halakar da wanda suka fi shi dukiya. Wani daga cikin malamanmu yake cewa misalin da Allah ya wa dukiyar Ƙarun yana nuna cewa Ƙur'ani daga Allah yake. Domin.
Domin an yi misalin da har duniya ta naɗe za a jinjina a ce mai kuɗi ne. Allah bai ambaci dirhamomin ko dinaran ba, kawai sai aka ambaci matsayin makullan taskar kawai. Har duniya ta naɗe ba za ka iya ganin cewa an kawo lokacin da za ka je Ƙaruna ba mai kuɗi ba ne. Inda dirhamomi aka ambata yanzu, inda lissafi ne irin namu da ya ake cewa fan 100 siraɗin yaro, yanzu ko naman miya ta isa? To lissafi ke na ɗan adam zai jinjina ma abu da jinjinawa irin tasa da tunaninsa. To amma Allah shi in ya ba da labari har duniya ta naɗe sai ka jinjina ma wannan. Haka abin yake a hadithan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ku duba da manzon Allah ke cewa la tasubbu ashabi, ahir kada ku dunga zagin sahabbaina ko ku cutar da su. Law anfaqa ahadukum mithla jabal uhudin zahaban, da ce ɗayan ku zai iya ciyar da nauyin dutsen Uhudu na zinare. Dutsen Uhudu tsawonsa kilomita 14, faɗinsa kilomita 7, Allah shi ya san me a ƙasa. Manzo Allah ce da ɗayan ku zai iya ciyar da zinari girman dutsen Uhudu, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa, ba zai kai abin da sahabi ya ciyar na mudu. Kun dai san mudu, mudu 4 shi zai kwano ɗaya. To sahabi ya ciyar da mudu ɗaya na alkama ko na shinkafa ko na dawa ko na gero, to kai da zaka ba da zinari girman dutsen Uhudu, to ba kai abin da ya ba. Kai sai manzala ce wala nasifa, ko da rabin mudu ya bayar, to kai ba abin da zaka bayar ka samu wannan ladar. To kun ga manzo Allah da yayi wannan misalin, daga cikin wato karamci da Allah ya ma shari'a, abin da take amfani da shi na kimanta abubuwa har duniya ta da kima tana nan. Zinari kimarsa tana nan. Ina jin kila da za a baka zinari kamar wannan rediyon, to talauci insha Allah sai dai ka ji labarinsa. A sai ya kai girman wannan rediyon, ya kai nauyinta, ai kai shi kenan sai dai a zo kai ma ita yi ma fada. To ballantana a ce an baka wanda ya kai girman bulo ɗaya, ballantana a ce an baka wanda ya kai girman masallacin nan, ballantana dutsen Uhudu. To abin da nake so in ce, daga cikin balagan Alkur'ani zai ambaci abin da har duniya ta naɗe dole ka jinjina ma wannan abin, ba lokacin da zaka ji wannan abin nauyinsa ya ragu. Ina fata mun gane. To shine Allah ke cewa shin shi bai san Allah ya halakar da wasu tsare ku ba wanda suka fi shi ƙarfi idan ƙarfi yake takama, kuma sun fi shi yawan dukiya idan dukiya yake takama? Ai huwa alimun bidhalik. Mai tafsiri ya ce a'a, ai shi Karunu ya riga ya san haka, iz annahu, domin shi iktasaba ilmahu, ya tsawarwarci iliminsa, min ilmi man taqaddamahu, daga ilimin wanda suka gabace shi. Wasu masu tafsirin ma suna cewa a wannan lokacin nasa, in ka cire Annabi Musa da Annabi Harun, babu wanda ya san Attaura kamar shi. To ya karanta ya sani. Sai dai wani daga cikin malamai yake cewa man jarraba Allahu wa lahu sai ya shata. Eh, to ya riga ya karanta ya sani. Ya ce wa alima fi tarih, kuma ya sani a cikin tarihi, annahu mada, cewa sun riga sun shuɗe, man huwa aktharu minhu jam'an, wanda suka fi shi tarawa lil mali ga dukiya, wa lam yamna'hu al malu min al halaki, kuma dukiyar nan bata hana shi halaka ba, fa halaka, kuma ya zo ya halaka din. Inda kuɗi na hana a mutu, to kila akwai mutanen da a nan ƙasar za mu riske su, amma sai dai mu ji labarin su. In dai magana kuɗi ce aka ce wane da wane, to sai dai a yi shiru. To tuntuni sun riga sun mutu, wasu ma ba lallai ka iya samun 'ya'yansu a raye ba. Ya ce wa kadhalika huwa yuhlikuhum, wa kadhalika huwa, to shi ma Ƙaruna ɗin yadda wa'ancan suka tafi shi ma zai tafi. Mai tafsiri ya ce yuhlikuhumullah, Allah zai halakar da su, wa la yus'alu, kuma ba za a yi tambaya ba, an dhunubihimul mujrimun, dangane da laifukan wato zunuban masu laifi, li ilmihi ta'ala biha, domin Allah subhanahu wata'ala ya riga ya san laifukan, fa yadkhuluna nar, saboda ka za su shiga wuta bila hisabin, ba tare da wani bincike ba. Sai ya ce wa yus'aluna su'ala tawbihin wa taqri, amma akan tambaye su tambaya irin ta zargi da kuma kwankwasa. Ma'ana Allah a nan da yake cewa wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, wannan yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala fa yawma idhin la yus'alu an dhanbihi insun wala jan.
Rannan ba za a tambayi ɗan adam ko aljan menene laifinsa, me yasa zai shiga wuta ba, ba a tambaye sa domin an riga an sani. To wata ayar za ka ji za a tambaye su, fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun waqifuhum innahum mas'ulun. Irin wannan ayoyin suna nufin ko suna nuna za a tambayi masu laifi. To irin wannan ba su warware juna ba. Ayar da ta ce za a yi tambaya, za a yi tambaya ba ta neman amsa ba, tambaya ce ta tabbatar wa mai laifi laifinsa. Kamar wani mutum ka ja kunnensa, kar ka yi kaza, kada ka aikata kaza, sai aikata. To sai aka kama shi ana ɗanɗana masa kuɗa, kake ta ashe ban gaya ma ba na son kaza ba, kaga ba amsa kake nema ba, ma'ana tambaya ce ta ka tabbatar masa da hujja. To duk ayoyi da suke nuna za a tambaye masu laifi, ba ana so a tambaye su yaushe kai wannan laifin, laifin naka guda nawa ne, a wani gari kai shi, wata rana. A'a, tambaya ce ainihin ta a kwankwashe shi kuma a zarge shi akan abin da dama an hana shi kuma ya sani ya ƙi bari. To shine abin da mai tafsiri yake cewa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Allah subhanahu wataala ya ce fa kharaja ala qaumi, sai Qarun ya fito zuwa ga mutanensa, fi zinatihi, a cikin adansa da ainihin ƙawa. Ya ce ma'tufun ala qala inna ma utituhu ala ilm. Wannan da aka ce fa kharaja ma'tufi ne akan can. Ya ce wa ma bainahuma i'tirad, abin da yake tsakani wato jumla ce mu'tarada, ma'ana da aka ce qala inna ma utituhu ala ilm, to wannan awalam ya alam anna Allah jumla ce mu'tarada. Takadirin karatun shine qala inna ma utitu ala ilmin indi fa kharaja ala qaumi fi zinati, dan ya nuna cewa bai ma ji ba, ba da shi ake ba. To sai ya fito a cikin mutanensa a cikin wata irin shiga ta burin ƙasa. Fa kharaja fi zinatihi, ya fito a cikin adonsa da ƙawarsa, bi atba'ihi al-kathirin, da mabiyansa masu yawan gaske, rukubanan, suna haye. In ka ji abin da masu tafsiri suka ambata, wala Allah ka ce akwai nau'i na mubalaga na yawan dokuna da alfadarai da raƙuma da kuma 'yan maza zunzurutu da 'yan mata, da wanda suke ainihin a ƙasa da wanda suke haye, da irin ɗinkin da aka yi musu da shigar. Za ka yi mamaki irin yadda masu tafsiri suka ambata abubuwan wanda ban fiye son na ambata irin wannan ba lallai ba ne a ce ya tabbata. Ko menene dai, ya fito a cikin fita ta ƙasaita akan abubuwan hawa da nau'in mutane daban-daban. Mutahallina bi malabisi zahabi wal harir, mutanen suna masu yin ado da tufafi wato wanda suke na zinari da kuma alharini, ma'ana an sa gwalagwalai a matsayin mundaye na hannu ko kuma ainihin in mata ne yan kunnaye da abun wuya da kuma tufafi na alharini. Ala khuyulin, akan dawakai, wa bigalin, da alfadarai, mutahalliya, wanda su kansu an cancaɗa musu ado. Ma'ana idan ka kalli adon dawakan kawai da alfadaran ya ishe ka kallo, ba ma adon su wanda suke kansu ba. To kun san akwai masu ƴar ƙaramar zuciya. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, sai wanda suke nufin rayuwar duniya suka ce ya laita lana, mai tafsiri ya ce ya ɗin nan littanbi, laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma dai namu ne irin abin da aka ba Qarun, ina ma mu Allah ya ma wannan. Kamar yadda wani ya ga wani ya wuce da jef ya ce Allah ko ‘yan wannan, ya ga wani ya wuce da mota ta ƙasaita ce Allah ko ‘yan wannan, ya wuce ya ga wani gida ya ɗaga kai hularsa ma ta faɗo ce Allah ko ɗan wannan, ko ya ga wani ya wuce da wata mota da bai taɓa ga irin ta bai ce kai wasu dai sun rako wasu. Wallahi akwai masu irin wannan tunanin. Shi kawai Allah ya bashi duniya, Ko da kyau ko ba kyau, to shine Allah yana son sa. Amma haka kawai yau ya ga wancan akan wancan mota, yau ya ga irin wancan gida, yau ya ga wancan da wancan ɗinki, kuma wai a ce shi na Allah ne, na kusa da Allah. Shi gani yake kawai dai haka ake faɗa, amma alaman kai na Allah ne, to Allah ya jiƙa ka. Wani kawai shi haka yake gani a rayuwarsa, hujjarsa dukiyan nan ta Allah ce, to kuma kai na Allah ne, to kenan ashe sai ya baka. Wanda yake ba a auna wannan wato ainihin cewa mutum na da matsayi ko rashin matsayi a wajen Allah. Duniyan nan saboda ba bakin komai take ba, shi yasa sai ya ba waɗanda baya so mafi yawa masu ya ba duniya waɗanda baya so. To amma dan kuma kar wani ya ɗauka cewa idan an ba mutum duniya kuma shi kenan ya shiga uku, to sai Allah ya ba wasu daga cikin zaɓin bayinsa. To amma addini Allah baya ba kowa sai wanda yake so. Da kaga mutum yana bin addini sau da kafa, kyautata masa zato cewa Allah subhanahu wataala yana son sa. Amma kar ka ga mutum Allah ya tara masa dukiya da ainihin kuɗi na ban mamaki, ƙasaitaccen mulki na ji da faɗa, ka ɗauka cewa ai kenan yadda suke a duniya a lahira ma haka suke. Kai to ba ka al'amari yake ba. Addini shine ke da tsada. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa law kanatid dunya tusawi inda Allah janaha ba'ud ma saqa kafiran sharbata ma, au kama qala sallam. Manzon Allah yake cewa da a ce duniya ta kai matsayin fuffuken sauro a wajen Allah, to da ba zai ba kafiri ko makwarwar ruwa da zai sha ba. To amma bata kai bakin komai a wajen Allah ba, shi yasa kowa zai zo ya mora, amma mizani shine wa bi Allah subhanahu wata'ala. To su wa'yancan masu ƙaramar fahimta sai suke cewa kai to ina ma dai su Allah ya ba irin abin da ya ba Qarun min fi duniya, a rayuwar duniya. Suka ce innahu ladhu hazzin, lalle shi ɗin nan ma'abucin rabo ne azimin mai girma, shine wafin cikakken rabo fiha a cikin duniyar. I mai babban rabo ne amma a duniya kadai. To kun san ba taru ba kullum aka taru aka zama ɗaya ba. Sai Allah ya ce
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن، ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina, ai shine qala lahum, sai suka faɗa gare su. Suwaye suka yi maganar? Allazina utul ilma, wanda ya zamo an ba su ilimi, bima wa'ada Allahu fil akhirah, suka san menene Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawari kuma ya tanada a lahira. Yan uwa, wannan gaba za ta nuna mana cewa ashe ilimi ba ƙaramin matsayi gare shi ba. Hatta a lahira Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa ranar da za a tada alƙiyama, yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a, masu laifi kangararru za su yi ma Allah rantsuwa cewa su ɗan zama ne ɗan taƙi suka yi. Wani ya ce rabin wuni, wani ma ce bai kai rabin wuni ba. Allah ce kazalika kanu yufakun, haka suka kasance ana karkatar da su a rayuwar duniya. Sai Allah ce wa qala allazina utul ilma wal imana, sai su wanda aka ba su ilimi da imani su ce laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, ai kun zauna kamar yadda Allah ya riga ya rubuta muku kowa rayuwar da zai yi ya zuwa ainihin lokacin tashi, Allah ya riga ya rubuta muku. Fa hadha yawmul ba'th, kuma wannan shine ranar tashi din. Ma'ana kenan lokacin da wasu suka kiɗime suka haukace, to muddin dai mutum yana kan ilimi na haƙiƙa, to ilimin nan insha Allahu ta'ala zai taka masa birki, zai saita shi. Wani mai hikima yana cewa al'ilmu a'la min al-mali manzilatan, yake cewa shi ilimi wato shi ya fi dukiya matsayi da girma. Ya ce li'annal ilma hafizun wal malu mahfuzu, shi ilimi shi ke tsaron ka, shi ke kare ka, dukiya kuma kai kake kare ta. Dukiya sai ka nemi mata matsara ko ka kai gidan da za a tsare ta. To amma shi ilimi shi ke tsare ka, da ka zo za ka abin da ba daidai ba sai ka tuno cewa Allah ya hana kaza, da ka zo za ka aikata ba daidai ba sai ka tuno cewa shari'a ta hana kaza.
To kaga kenan ashe shi ilimi shi yake tsare mai shi a duniyarsa da kuma lahirarsa. Hatta tashin alkiyama, ayar da na karanta ta nuna cewa ashe masu ilimin addini za su tashi a natse, a cikin natsuwa da kamala da kuma ainihin sanin halin da ake ciki. To yanzu gashi wa'ancan sun rudu, suna ganin su 'yan rakiya ne, domin shi wancan bawan Allah gashi nan da yake fantamawa yana nuna kasaita, suke ta kaito ina ma su Allah ya ba wannan. To sai masu ilimi suka taka masu burki, suka ce wailakum, kaitanku. Yace kalimatu zajarin, wannan kalma ce ta tsawa. Suka ce thawabullahi, ladan Allah, fil akhirah, a ranar lahira, bil janna, aljannan da Allah zai bayar, khairun, ita ce mafi alkhairi, liman amana wa amila salihan, ga wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, mimma utiya Qarun, sama da abin da aka ba Qarun, fi duniya, a rayuwar duniya. Ma'ana mutumin da ya imani ya bi Allah, ya zamo Allah subhanahu wata'ala zai bashi aljanna, to wannan shine yafi duk wani abu da kake iya tunani. Ya zo a wani hadisi cewa talakan dan aljanna, ka iya cewa kamar shine ƙarshe, to shine ake ba kusan cikin duniya 10 aljannarsa ce ta kai kusan rabin duniya 10. Don Allah yanzu a ce gidanka ya kai faɗin garin nan, to masallacin nan ba kawai an isa a ce da kai talaka. Yanzu a ce gidanka ya kai faɗin masallacin nan, waye sai ce da kai talaka? Ba fa faɗin Najeriya ake ta fa aljanna fa, ba fa wato ainihin faɗin ƙasar nan ba, duniyan nan ga baki ɗaya wanda Allah shi kaɗai san faɗinta. Ba wani wanda yake ainihin masani da zai ce maka ga iya faɗin duniya. Domin daga cikin ƙalubalen da Allah ya wa mutane, sai ya sa mafi yawan duniyan ruwa ne. Ruwan nan kuma akwai wanda baka isa ka tsallaka ba ka kawo labari, in ka tafi sai dai a kawo labarin ka. To saboda haka kenan idan ya zamo a ce kai don Allah ya ko a ce talakan dan aljanna shine gidansa kan masallacin nan, kana jin akwai alaman talauci? Ai ba alama abin nan. To saboda haka ashe kenan abin da Allah subhanahu wataala zai ba wanda suka bi shi shine mafi alkhairi, kuma shine ainihin kasancewar cin nasara ta ƙarshe. Sai ya ce wala yulqaha, kuma amma ba kowa ake baiwa wannan ba. Wasu suka ce wala yulqaha, ba kowa ake ba wannan zurfin tunanin ba ya fahimci wannan, illa sabirun, sai wanda suke masu haƙuri. Wasu suka ce wala yulqaha, ba kowa ake wa gamdakatar ya furta irin wannan kalmar ba daga baki har zuci, to illa sabirun, sai mutane wanda suke masu haƙuri. Ma'ana wanda ya zamo ya haɗa dangin haƙuri ɓangarori guda uku, to shine Allah zai gamdakatar ya ƙudurce wannan, ya san wannan. Shi mai tafsiri kita ayil janna, wato shine aljanna al-musabu biha, wanda ake yin sakamako da ita. To ba kowa Allah yake baiwa ba, illa sabirun, face sai masu haƙuri ala ta'a, akan yi ma Allah biyayya, wa anil ma'asiya, da kuma ainihin barin sabo. Kun sha ji malamai suna faɗa cewa haƙuri aji uku ne: sabarun ala ta'a, sabarun anil ma'asiya, sabarun ala aqdarillahi ta'ala. Ka yi haƙuri a wajen yi ma Allah biyayya, ko da daɗi ko ba daɗi, ko da samu ko ba samu, ko da farin ciki ko da ɓacin rai, kai dai ka zamo ka lizimci da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan ka yi haƙuri ka nisanci sabon Allah duk yadda ake yayin abun, duk yadda abin yake burge mutane, duk yadda abin yake tashi, amma abin nan sabon Allah ne. Duk yadda ake ganin wanda baya yi ba gidaje ne, bai waye ba, eh, ka yadda kai ba gidajen ne. In ce ko dai in ka zama dan binni a wajen Allah ka cinye. To duk yadda ake jin daɗin sabon, kai ka nisance shi. Sannan ka yi haƙuri a bisa abubuwa da Allah zai ƙaddara maka: rashin iyaye, rashin 'ya'ya, rashin makusata, hasaran dukiya, neman alkhairi ba a dace ba, a raba ka da abin da kake so, duk kai haƙuri akan irin wannan abubuwa. To duk mutumin da Allah ya taimake shi cika waɗannan rukunan guda uku, to wannan shi ake kira mai haƙuri. Wani zai iya ɗayan ya kasa biyun, wani zai iya biyun ya kasa ɗayan. Yanzu wani zai yi haƙuri ya bi Allah, komai halin da ake ciki zai iya bin Allah, kuma zai yi ƙoƙari ya nisanci sabo, amma ba zai yi haƙuri da jarabi ba. Duk lokacin da aka ɗan taɓa shi, kowa sai ya ji. Idan ɗan kasuwa ne, zai ci miliyan 100 baka san ya ci ba, amma da an samu asarar naira 100,000 sai kowa ya ji.
Kai, ai abin haƙuri kawai ake wallahi. Eh, in an je kasuwar zama kadai ake. To dama ai ba gudu ake ba, an je zama ake. Wai dai ya kore ka, kar ka zo ka ce kana son wani abu. To wani zaka ga cewa bai da haƙuri akan Allah ya jarrabe shi. To kenan mutumin da Allah ya taimake shi haɗa wannan jinsi uku shine ake cewa mai haƙuri. Muna fata Allah ya azurta mu da haɗa wannan ɓangarori. To sai mai biyo baya.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa khasafna bihi, sai muka ainihin kisfar da shi Ƙarun ɗin, shine bi Ƙarun, muka nutsar da shi wa bidarihi da kuma gidansa al'arda, muka nutsar da su a cikin ƙasa. Fama kana lahu min fi'atin, bai kasance yana da wa'yansu jama'a ba, yansurunahu min dunillah, wanda za su taimaka masa ba Allah ba, ai ghairahu, wani Allah, bi an yamna'u anhu halak, ya zamo sun hana masa halaka. Kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa cewa lokacin da Annabi Musa alaihi wa ala nabi na salatu wassalam ya fusata, ya samu damuwa akan wannan abu da Ƙaruna yake so ya yi ma annabin Allah da addinin Allah ya rufe, domin rushe annabin Allah rushe addinin Allah ne. To sai ya kai kukansa zuwa ga Allah, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa to shikenan, mun hore maka ƙasa, ka umarce ta da abin da kake so. Saboda haka sai yake cewa ya ke ƙasa, ki damƙe shi. To saboda haka sai ƙasa ta soma haɗiyarsa, ƙasa ta dinga ainihin nutsar da shi, ta dinga yin ainihin ƙasa da shi. Wasu daga cikin masu tafsiri suna cewa shi Ƙarun ɗin shi aka soma halakarwa, sai masu sharri suka soma yaɗa cewa to kun ga Musa ya halakar da shi domin ya ribda ciki akan dukiyar tasa. To sai ya ce to ƙasa ma ta yi ƙasa da har gidajen nasa, duk abin da ya mallaka a shafe shi. To shine sai aka haɗa dukkan abin da ya mallaka. Allah ya ce wa ma kana minal muntasirin, kuma bai kasance yana daga cikin wanda suke iya taimakon kansu da kansu ba. Iyakar abin da za ka yi farin ciki lokacin da ka shiga a cikin matsala, kana tunanin za ka iya taimaka ma kanka da kanka, ko kuma wani zai iya taimaka maka. To sai ya zamo ba wanda zai iya taimaka wa mutum, kuma shi ba zai iya taimaka ma kansa ba. Kaga shi kenan duk waccan hashiyar, duk wancan kunzumin da suke bin sa suna cewa sai kayi, in ba kai ba sai kafar katako. To duk ga baki ɗaya ba su iya taimaka masa a wajen Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan ya nuna cewa a matsayinka na malami, ka ji tsoron Allah, ka faɗa wa mutane gaskiyar addini, kada ka ruɗu da hashiyarka, su ne mabiya. Domin wani abin da yake ruɗinsa a matsayinsa na malami, ƙila a dinga yi masa kabarbari, ana kabbara, ana ihu, ana sowa, to wannan zai sa ainihin ya faɗi abin da bai niyyar faɗa ba, ko kuma abin da ya fahimci su wannan masu yi masa kabbaran suna so ko ba daidai ba ne, sai ya faɗe shi. To a matsayinka na malami, ka tuna cewa walaƙar ji'tumuna farada kama khalaqnakum awwala marra. Ka tsoraci Allah, ka faɗa wa mutane daidai iya fahimtar ka. Sannan a matsayinka na mai kuɗi, kada yan karya ƙashi masu ainihin mayar maka fari baki ko baki ya zama fari, masu zuwa su yi ma kwarmatan abin da ba a yi ba Domin su su cika aljihunsu, kada ka ruɗu da su, ka tsaya ka zamo a cikin saiti. Hakanan a matsayinka na mai sarauta ko mai mulki, ya zamo Allah ne a gabanka. Duk wasu mutane da za su tara ma ƙasa, to kasancewa tara ƙasar Allah ita ce gaskiya. Su wancan in ma sun tara, sa iya tarawa a gabanka, in baka nan su baje, domin mutane ai sun iya yaudara. Sai an gama tara ma ƙasar, ka ba da kuɗi, a je a ce ai mun rifta shi, a yi dariya a tafa, kuma kai baka sani ba. To saboda haka kenan wannan yana nuna mana ba wai sai an je lahira ba, a rayuwar duniya ma wanda suke tara ma ƙasa ba su iya tsiratar da kai daga kamun Allah. Domin yanzu kaman jiya aka biyo shi dubunnan mutane ko ɗaruruwan mutane suna sai kayi ana jinjina, to aka wayi gari Allah ya danke shi a duniya, ba a je lahirar ba, kowa ta kansa ke, ba wanda zai amfana masa. To ina ga kuma ainihin an je lahira. To ashe wannan darasi ne ga dukkan mai hankali ya kalli cewa ashe rayuwa lallaba ta ake a hankali ainihin ake binta. Allah ya ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, wanda suke burin matsayinsa ainihin a ɗan lokaci da ya wuce, ya ce ai min ƙaribin a kusa, to sai suka wayi gari ya ƙulun, suna cewa wai ka anna Allah ya basutur rizqa. Wannan waika malamai sun yi saɓani a asalin ishtiƙaƙin kalman. Wasu suna gani cewa kalma ce guda ɗaya, wasu kuma suna gani cewa asalin tawailaka, to sai aka shafe lamun ɗin likasar istimal, saboda yadda ake yawan aiki da ita, to sai ya zama waika maganar ta tsaya, annallaha kuma ya zamo sabuwar magana. Saboda haka suke cewa wai ka annallah. To sai suka ce to kalma ce ta mamaki, ma'ana ka yi mamaki irin yadda anna Allah subhanahu wata'ala ya busutur rizqa, shine yi wasi'ur rizqa, yake yalwata arziki liman ya sha'u min ibadi, ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, wa ya qadir, kuma ya takure arzikin, yudayyiquhu yudayyiqu, kuma sai ya takura alaman ya sha'u, ga wanda ya so. Mai tafsiri ya ce wa wai, ita wannan kalma ta wai ismu fi'ilin, suna ne na aiki, bi ma'ana a'ajabu, a'ajabu ana, ma'ana ni ɗin nan ina mamaki. Ya ce wal kafu bi ma'ana allam, kenan a'ajabu li anna Allah, wato shine abin da shi mai tafsiri ya tafi akai. Kenan wannan kafin din ma'anata lamu ta'lil, kenan ina mamaki saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya basutur rizqa, yana ainihin shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma ya takura arzikin ga wanda ya so. Da Allah ya shimfiɗe arziki ga kowa, to wallahi ba gata aka yi mana ba, wahala muka shiga. Da kowa ya zama talaka a bushe, nan ma da an shiga wahala. Shi sa Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard. Da a ce Allah subhanahu wata'ala zai yalwata arziki ga kowa da kowa, to da an yi ɓaramɓarama a ban ƙasa. Yanzu dan Allah a ce garin nan ko ƙasar nan tamu kowa miloniya ne, kowa miloniya ne, babba da yaro, ɗan birni da ɗan ƙauye. Waye zai yi ma wani aikin ƙarfi? Babu. Waye zai wanke ma wani kaya in sun yi datti? Waye zai tura maka mota in ta mutu a hanya? Waye zai kwashe maka bahaya idan ya cika? Babu. Ai abin da ake yin aiki don a samu kuɗi, to ina da su, kai ma kana da su. Kaga an shiga wahala, kuma kuɗin ya san bala'i. To amma domin Allah ya sassaita rayuwa, sai aka yi mai shi aka yi talaka. Shi talaka ya fito da gatarinsa yana neman faskare, kai kuma kana da gungumen itace ana so abinci ba abin wuta. Ya zo ya faskare maka, kana murna an samu abin da za a dafa tuwo, ka ba shi yan kuɗi, yana murna ya samu abin cefanen gidansa. Kowa a cikin murna. Kaga ashe da haka rayuwa take yin daɗi. Matsayinka na ɗan tireda, ka zo ka kasa kaya, mai ciniki kake nema Allah ya kawo shi. Wani an tashi za a yi girki a gidansa babu ainihin ashana, ya fito da 'yan kuɗinsa yana sauri ya zo, kai mai tireda ba ni ashana, kana murna ka samu ashana, je a kirta a samu abin da za a yi abinci, shi kuma yana murna ya samu ciniki. Da haka rayuwa take daɗi. To saboda haka Allah yana yalwata arziki ga wanda ya so daga cikin bayi, sannan ya takure ga wanda ya so. Kuma kowa saboda hikima, mutane ba za su fita daga cikin ɗayan huɗu ba.
Akwai wanda babu abin da zai gyara shi sai dukiya. Allah ya sani idan ya talauta shi to kangare ma Allah zai yi, kuma shi Allah yana son shi da rahama gobe alkiyama. To sai Allah ya bashi dukiyar ya mora a nan, kuma ya bi Allah ya mora a can. To wani kuma akasinsa, shi babu abin da zai gyara shi, shi kuma sai talauci. Da Allah zai shimfiɗa masa duniya da an ga shakiyanci. To kuma Allah yana son shi ya mori lahira, shi kuma sai Allah ya bar shi haka, kuɗin haya ya ƙare ba yadda zai biya, sai ya je ya yi maula a taimaka mashi da kuɗin haya. Da Allah ya kai shi matsayin da zai biya ma wani kuɗin haya, wallahi ba za a sake ganin sa masallaci ana jam'i da shi ba. Ba za ka sake ganin yana girmama na sama da shi ba, ballantana tausayin na ƙasa da shi. To amma Allah yana so kullum ya zama a sahun gaba, kullum kana to guda da istighfari. To sai Allah ya bar shi talakansa kullum shi ne sahun gaba, ya share masallaci, ya gyara lasifika, ya komai. Saboda haka Allah yake son shi, sai ya tabin Allah. To shi kuma wani babu abin da zai gyara shi sai duniya idan Allah ya bashi. To kuma Allah baya son shi da rahama. In an bashi dukiyar gyaruwa zai yi, shi kuma sai a janye, ya zo ya ta zagin mutane na tsine musu albarka. Duk wanda ya gani da kuɗi ɓarawo, duk wanda ya gani da kuɗi ɗan 419, duk wanda ya ga Allah rufa masa asiri ɗan yankan kawuna, ya taimaka mutane sharri, ya zagi wancan, ya la'anci wancan. Haka zai zo ya zama gabaki da in ma ya aikin ladan duk Allah ya kwashe ya ba mutanen da yake tsina yana musu sharri. Ya rayu zero, ya mutu fanko. To wani kuma shi kuma sai ka samu shi kuma akasinsa, shi kuma abinda inda ya same shi, wato ainihin inda ya talauce shi kuma da ya tambaɗe ma Allah, da ya yi talauci shi kuma da an ga rashin mutunci, shi kuma sai Allah subhanahu wataala shi kuma ya buɗa masa. To haka mutane suke, wanda talauci zai gyara ko wanda wadata za ta gyara. Duk abin da Allah ya da hikima yake yinsa, Allah baya yin abu da ka. Wani yana matashin sai ta kwafa, Allah ya bashi kuɗi, Allah ya hana shi, yayi addu'ar, yayi addu'ar, yayi ya da ɗifu 129 so 129, Allah bai bashi ba. An bashi dafa'i kaza na kuɗi, yayi yayi bai samu ba. Allah ya san in ya baka yanzu batawa za ka yi, sai a ɗaga ma kafa sai can ka kai shekara wajen 50 lokacin da abin zai ma daɗi, sai Allah ya turo ma. Yanzu baka san ciwon kanka ba, shi yasa aka ƙi baka. Allah ya tanada ma, amma sai ka ƙara hankali. To sai Allah ya baka a lokacin da zaka fi gode ma abun, kaga gara ma da sai yanzu aka baka, da an baka a baya da ka barnata. To babu abin da Allah zai yi face sai da hikima. To Allah shi yake yalwata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa, kuma ya takure ga wanda ya so daga cikin bayinsa, domin hikimar da Allah shi ne ya sani. Laula an manna Allahu alaina, su da kansu suke ta in ba dan Allah ya yi ni'ima a kanmu ba, la khusifa bina, ya ce bil bina ilil fa'il la khasafa bina, da Allah ya ainihin kisfe ƙasa da mu, wa ƙuri'a lil maf'ul. Malam Hafsu shi kadai tal ya karanta la khasafa bina, sai kuma Yaqub daga cikin cikon ƙari'ai guda 10. Jamhurin malamai la khusifa bina, da an kisfe ƙasar da mu, ma'ana da an nutse ƙasa da mu, ya zama an neme mu an rasa. Da suna ganin Allah ya musu laifi, amma sai su ga ashe gata Allah ya musu. Kaman kai ne ka taho ka samu mota ta cika, kana cewa dan Allah ko maleji kana da buƙata, a ce gaskiya ba za a ɗauki maleji ba, kuma ba wata mota sai ita. Shikenan ka tafi, sun tafi, kana ta jin haushi, Allah wadan wannan direba kaza kaza. Allah kiyaye, sai wani abu mara daɗi ya faru, ka ce kai, ashe Allah ne ma ya mun gata da ba a tafi da ni ba. Da can kana ta ganin laifin Allah, duk kowa ya samu, kai kaman kai ne mai ɗan gashi, kai ne ainihin mai ƙashin rashin arziki. Wani haka yake makansa zato in ya rasa abu. To sai daga baya sai ga ashe gata Allah subhanahu wataala ya masa. To su da kansu suke cewa ashe Allah ne mana ni'ima, in ba don haka ba da an ainihin kisfe ƙasa da mu. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wai ka annahu, suke mamaki, suke cewa kai abun mamaki, Lallai Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma yadda lamari yake, la yuflihul kafirun, kafirai ba sa rabota, ba sa cin nasara, li ni'matillahi, ba sa dacewa da ni'imar Allah. Nan ko dai bi fana'id duniya, saboda duniyar za ta zo ta kare, ko bi fina'id duniya, ba za su nasara ba ko da a ainihin a doron duniya. Ma'ana kenan ko da kana ganin kafiri yana fantamawa, kana ɗauka ya ci nasara, to ba cin nasara ba ne, wahala ce, wahala ce yake, tashin hankali ne. Idh lam yu'minu, domin su ba su yi imani ba, wa anfaqu amwalahum, kuma ba su ciyar da dukiyoyinsu ba, fi wujuhil birri, a cikin fuskoki na bin Allah. Aw la yastahiquna al-mansib al-ali fil akhirah, ko kuma a'a, wato ba za su samu matsayi maɗaukaki a lahira ba, li'anna al-mala ghaliban, domin ita dukiya so da yawa, yunsihim, tana mantar da su, rabbahum Allah, ubangijinsu Allah subhanahu wata'ala, fayattabi'una al-hawa, sai su dinga bin son zuciya, fayahlikuna, sai su dinga halaka, mithla Qarun, kamar yadda Qarun ya halaka. Ma'ana dukiya galibi zaka ga cewa ba kowa ba ne Allah zai bashi dukiya ya sassauto ya yadda cewa ya yadda ya tafi da wanda ba su da shi. A'a, shi tun da dai Allah ya kai shi wancan babban aji, yan ajin tubarkalla, to sai da irin waɗannan za su tafi. Ba zai zauna da talakawa ba, ballantana wasu abubuwa wanda suke ainihin na faɗi tashi. Imam al-Qurtubi ya hikaito cewa wata rana Sayyidina Ali ibn Hussein ibn Ali, wanda aka fi sani da suna Zainul Abidin, wato ainihin ya zo zai wuce, yana kan abun hawansa na ƙasaita, sai ya ga wa'insu miskinai suna cin wani abu kaman ka ce ko gurasa ko waina, sai suka yi masa tayi. To shikenan sai ya karanta wannan ayar da za mu karanta yanzu, sai ya sauko, sai ya ci abincin tare da su. Sai ya ce to shikenan, na amsa gayyatar ku, kuma ku amsa gayyata ta. Suka tashi suka bi shi gidansa, ya ciyar da su, ya tufatar da su, sannan ya ba su kuɗi mai nauyi. Kun ga ba rashi ya sa ya zauna ya ci tare da su ba, domin a'a, kar ya nuna ƙafafa da nuna ainihin matsayi na ƙololuwa. Kuma kowa ya san wane Zainul Abidin, wanda ya kai ƙarshe a wajen karimci. Malaman sira suna cewa an samu shekaru a Madina, talaka sai ya ji an kwankwasa masa cikin dare. To lokacin zaman lafiya ne, ba tunanin za a zo a yanke kanka ko ainihin a zo a yi maka abin da ba daidai ba. Sai mutum da ya jan kwankwasa, in ya taho buɗe ƙofa kawai sai ya zo ya samu bahun gari ko bahunan gari da kuɗi, sai ji an fita a guje, ya rasa wanda ya aje masa. Mutane suka yi ta wato bibiya da bincike wake alherin nan, suka rasa kowaye. Sai dare ya tsala sannan ya zo ya kwankwasa maka ya aje ya tafi, saboda bai so ma a san wa yake yi. To amma ka san duk yadda za ka ɓoye alheri, Allah sai ya bayyana. Yaushe mutane suka san shi ke wannan abun? Lokacin da ya bar duniya. Aka gane ta hanya biyu: daga ran da ya mutu ba a sake jin an yi wannan ba, kuma sai aka ga baki a wuyansa na gari da yake ɗauka yana kaiwa gidaje. Ba lebura yake sawa ba, kan ma ya je ya kwarmato shi da kansa. To saboda haka ashe kenan ana so duk matsayin da Allah subhanahu wataala ya baka ka kaskanto, to sai Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa:
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Wannan Sura da muka karanta, za mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci yadda giyan mulki da ainihin girman kai na mulki yake sa a sa kafa a shure gaskiya, a yi kali da ita, kuma a haɗu da mummunan ƙarshe kamar yadda Fir'auna ya yi. Giyan mulki da jin isa ta ƙarshe, yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce abin da Annabi Musa zo da shi ba gaskiya ba ne, kuma ya ɗanɗana kudarsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana kuma irin yadda giya ta kuɗi da fantamawa a rayuwa take sawa shi ma mutum ya sa kafa ya shure gaskiya, ya wulaƙanta masu gaskiya saboda jin karansa ya kai tsaiko, kamar yadda ya faru ga Ƙarun, shi ma bai kai labari ba. To Allah sai ya dunkule yake ba mu bayanin yadda mafita take. Mai tafsiri ce thumma Aqaba ta'ala, sannan Allah subhanahu wataala sai ya taqibi ala qissati Qarun, a bisa kissan Qarun. Faqala, sai ya ce tilka darul akhirah, wato sai aka yi ishara zuwa ga gidan lahira da ishara wacce take nuna nisa. Wancan gidan na lahira, ayil janna, shine aljanna. Naj'aluha lil ladhina la yuriduna uluwan fil ardi, muna saka wannan gidan mu gadar da shi ga wanda ba sa nufin ɗaukaka a ban ƙasa, bil bagai, ta hanyar ainihin zalunci, wala fasada, kuma ainihin ba sa nufin barna, bil ma'asi, ta hanyar sabon Allah. Wal aqibatu, mai tafsiri ce al mahmuda, ƙarshe kyakkyawa abun godiya da yabo, lil muttaqina, ya tabbata ga masu jin tsoron Allah, masu jin tsoron iqab Allah, aqubar Allah, bi amali ta'at, ta hanyar aikata ayyuka na biyayya, bi anfusihim, wato ainihin da kawunan su za su yi wannan aiki, wa bi amwalihim, da kuma ainihin dukiyoyin su. Allah ke cewa tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Waccan aljanna mai tarin daraja da ɗaukaka da matsayi, muna gada da ita ga bayinmu wanda suka zamo masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga Allah sai ya faɗi sifa wadda ya kamata ka tambayi kanka da tambayi kaina. Allah sa ba mu sifantu da wannan ba, wato mummunar, Allah sa mu sifantu da kyakkyawar. Allah yake cewa wannan gida na lahira muna sanya shi ga wanda duk ba sa nufin ɗaukaka a ban ƙasa. Ilimi zaka koyar, ka kirayi mutane zuwa ga Allah, zuwa ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zuwa ga kan kanka ba. Wani zai koyar da addini ko ilimin addini, kullum zai nuna kafafa, daga shi sun wura ta kure, duk abin da ya faɗa shi kenan, bai buƙatar gyara. Malami ne shi isasshe, ya burin ƙasa, mai tarin ilimi. Wani kullum abin da zai nuna maka kenan, in ma wani ba da fatawa ba shi ba, to ba sunanta fatawa ba. Wani kuma zai samu matsala ta ɓangaren mulkinsa, wani ta ɓangaren kuɗinsa, kai wani ta ƙarfin jiki da Allah ya nuna da ya bashi, sai ya nuna ɗaukaka. To a rayuwa hadithi yana cewa man tawada'a lillah rafa'ahu Allah ta'ala. Duk wanda ya kaskantar da kai saboda Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah maɗaukaki kuwa zai ɗaukaka shi. Ya zama baka nufin ɗaukaka, duk abin da za ka yi Allah ka nufa. Duk abin da za ka yi na taimakon addini ya zama Allah shine a ranka, ko da mutane sun yaba ka, wannan wani abu ne daban. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yana yin abubuwan sa dan Allah, mutane su dinga yabansa, hankalinsa ya tashi, ya ce ya ma'aikin Allah, mutane suna yabo na akan abubuwan da Allah ya sani ba dan a yabe ni ne ba, dan Allah ne. Ya ma'aikin Allah, me matsayin wannan? Ya ce tilka ajilu bushra mu'min, ko kuma ajilu bushra, wannan shine bishara magaggauciya da Allah yake cewa lahumul bushra, su mu'mine suna da ainihin bishara a cikin rayuwar duniya da kuma lahira. To kai dai ya zamo Allah ya san zuciyarka, ba fice da ɗaukaka da nuna ainihin matsayi za ka yi ba, duk abin da za ka yi ya zamo don Allah za ka yi. To Allah ce muna sanya lahira ga wanda ya zamo manufarsu ita ce rashin nuna ɗaukaka a ban ƙasa da kuma barna. Saboda haka kenan ƙarshe kyakkyawa ya tabbata ga masu jin tsoron Allah. Allah sai ce man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da kyakkyawa, falahu khairun minha, to yana da mafi alkhairi daga wannan abun. Ma'ana khairun din shine thawabun, yana da lada bi sababiha, saboda wannan kyakkyawa da yayi, wa huwa ashru amsalha, shine 10 ninkin wannan abun.
Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda kuma ya zo da mummuna, fala yujzal ladhina amilu sayyi'ati, to ba a yin sakamako ga wanda suka aikata mummuna, illa ma kanu ya'malun, sai sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa, ay mithlahu, shine ainihin kwatankwacin sa. To a nan da Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawa, to kyakkyawar ta zamo kyakkyawa ta fuskan wato ainihin yanayinta da kuma kwalitinta, ma'ana kaifan wa kamman. Ina fata mun gane. Kyakkyawa ta iya kasancewa kyakkyawa a sura, amma hakikani ba kyakkyawa ba ne. Mu sani kyakkyawa sai abin da shari'a take ganin kyakkyawa ne. Ko da zan hango kaza kyakkyawa ne, kai ka hango kaza kyakkyawa ne, to ba lallai ba ne ya zama wa kyakkyawan idan shari'a bata gamsu kyakkyawa ba ne. Ɗaya kenan. Sannan kyakkyawan zai iya zamowa kyakkyawa amma kuma ya samu cikas. Kyakkyawa ne amma kuma akwai riya a ciki. Kyakkyawa ne akwai nuna ma wani Allah a ciki. Kila mutum zai ga ya tara kyakkyawoyi da yawa, amma kash za a iya samun matsala. Shi yasa Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Fudayl ibn Iyad rahimahullahu ta'ala yake cewa Allah baya karɓan aiki hatta ya kuna khalisan sawaban, sai ya zamo kyakkyawa kuma ya zamo ya dace. Yace al-khalis shine wanda aka yi dan Allah tsintsa, sawab wanda aka yi a bisa koyarwa ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ashe kenan ya kai bawan Allah, duk abin da za ka yi, yi ƙoƙari ka ga cewa shin asalin aikin mai kyau ne? Idan mai kyau ne, ka yi shi dan Allah, a nan gizo yake saƙar. Wani daga cikin malamai ke cewa mutane za su sha mamaki, su yi aiki, su yi aiki, amma su wayi gari su ga ba aiki suka yi ba, Allah kiyaye. Ko dai ya zamo abun asalinsa ba mai kyau ba ne. Yanzu abin da ya shafi haramtacciyar dukiya ta haram, duk aikin da za ka zo ka yi da ita na lada, kana jin za ka samu lada? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To dukiyar ta halaliya ce, to shi aikin kuma da kai kyakkyawa ne, to amma kuma kash ila ba dan Allah aka yi ba. Kaga a nan ma dole a samu matsala. Shi yasa akwai wanda daga cikin magabata, malamin hadisi ne, yakan zo ya zauna, ɗalibai sun kewaye shi, za a fara karatun hadisi, wani lokaci kawai sai ba su haƙuri, ce ayi haƙuri sai gobe. Wata ran ma yi masu haka, wata ran ma haka, abin ya dame su. Wata suka ce akar makalla, so da yawa sai mun shirya za mu zo mu kwashi karatu kuma sai ka ba mu haƙuri, mutane abin yana damun su. Ya ce wallahi abin da ya sa ni kan yi wannan, sai na shirya na kintsa, sai in ji a zuciyata za a yi ruwan hadisai, ma'ana ba dan Allah ba za ta shigo. To shi kuma bai so ya bata ma kansa lokaci, ya bata ma wasu, sai ce ayi haƙuri sai gobe. To amma wallahi akwai wanda shi idan ma yayi ba a ji ba, to sai ya sai wai ya ake haka, ya ba mu ji mu ba, ko ya ba a ji mu ba. To wannan ba daidai ba ne ba. Wannan abin yana da wahala, yi dan Allah yana da wahala. An tambayi wanda daga cikin magabata, ina jin Fudail ne, wai me yasa yi dan Allah ya fi komai wahala? Yace domin shi rai bai da rabo a ciki. Me yasa rai bai da rabo a ciki? Kai in ka so, kai in kai zaka so ka ji ana dan faɗa, yau kai ka ji budus, gobe shiru. Ah, wani ne sai ka zo ka bashi zakka ta 100,000, kuma ya san kai ka bashi. Shikenan ka dawo kuka gaisa, Alhaji lafiya kalau, ya iyali, bai ji ka ce ai kaza kaza ba. A gobe ma aka haɗu, kuma ya san kai ka aiko, a sai kai aiko hanya wani ko ya san mu muka aika kazan nan, ko kuma kila baɗi sai a hana ka. To irin wannan suna da wahala, sai wanda Allah subhanahu wataala ya tsarkake zuciyarsa, musamman a maka ba daidai ba kuma kai kai daidai, wannan shi fi komai wahala. To dai ana ta nuna min lokaci, saboda haka ba yadda na iya sai dai in tsaya a nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya gane da mu daidai din. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم